أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الحدي حدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة وكل بدعة ضلالة. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna ma Allah maɗaukin sarki godiya ta musamman wanda ya kama a cikin wannan majalisi mai albarka da muke gabatar da karatun sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin wannan littafi mai albarka na Riyadus Salihin na Abu Zakariya Yahya ibn Sharf An-Nawawi alaihi rahmatullahi ta'ala. Karatun da muke gabatarwa a kowane sati, a kowane mako, a daidai wannan rana a cikin wannan masallaci mai albarka, Ad-Da'watu wal Irshad, Kurwa Rouge, da yake cikin wannan anguwa ta Cité Dipte a cikin wannan gari na Yamai. Yau muna wuni na Litinin wanda ya dace 14 ga watan Sha'aban, shekara ta 1447 hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga babban birnin Makka zuwa Madina, wanda kuma ya daidai 2 ga watan 2 2026 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam. Wanda wannan karatunmu shine karatu na 174 daga cikin darussan da muka gabatar cikin wannan littafi mai albarka na Riyadus Salihin. Kuma in ba a manta ba, muna karatu cikin babu fadlul ju'i wa khushunatil aishi wal iktisari ala al-qalil min al-ma'kuli wal mashrubi wal malbus wa ghayriha min hudud ad-dunya wa tarki shahawat, min hudud an-nafsi wa tarki shahawat. Babin da ke yi mana bayani kan falalar yunwa da kuma tsanani na rayuwa da takaituwa dangane da abin da Allah maɗaukin sarki ya baka na kaɗan na daga abinci ko abin sha ko tufafi da waninsu, abin da yake ya shafi jin daɗi na rabo wanda yake na rayuwa da kuma nisanta ko barin sha'awa, sha'awowi waɗanda suke cikin duniya. Kuma in ba ku manta ba, satin da ya gabata mun yi karatu ƙarƙashin hadisi na 109, 509, hadisi na 19 cikin wannan babi, wanda yau za mu tashi hadisin Abu Umama, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare shi. Mun saba da ba da tambayoyi, amma gaskiya tambayoyin za su ɗaukan mana lokaci. Za mu ci gaba da karatu saboda muna son babin nan mu ga mun kammala shi nan da sati mai kamawa insha Allah. Saboda lokaci ba za mu, masu tambayoyi sai su yi mana uzuri, su yi mana haƙuri gaskiya. Malam yake cewa wani Abi Umama radiyallahu anhu, hadisi daga Abu Umama, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare shi, qala, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: yabna adama, innaka an tabdhula al-fadla khairul lak wa an tumsikuhu sharrul lak, wala tulamu ala kafafin, wabda biman ta'ul. Rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. Hadisi daga Abu Umama, Abu Umama, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare shi, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi yana cewa: yabna adama, ya kai ɗan adam, yabna adama, ya kai ɗan adam, innaka an tabdhula al-fadla khairul lak, ka bayar da abun da yayi ma saura, khairul laka, shine mafi alkhairi gare ka. Kenan ka bayar da alkhairi. Alfadla shine Abinda mutum ya rage masa bayan ya biya buƙatar shi shine ake kira al-fadl. Kenan mutum yana da wasu abu na bukatoci, sai ya biya wannan buƙata, to wannan abin da ya rage masa saura ga hannunsa shine al-fadl, shine fadla. Kenan abin da ya ma saura rara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kira ga ɗan adam yake cewa innaka an tabdhula al-fadla khairul laka, ka bayar da abin da ya maka saura, abin da ya maka rara shine mafi alkhairi gare ka. Wa an tumsikuhu sharrul laka, ka kame shi, ka riƙe shi, ka ki bayarwa, to ka san da cewa wannan abin sharri ne gare ka. Kenan rashin bayar da shi sharri ne. Kenan mutum ya kame hannunsa dangane da abin da ya masa saura, wannan abun sharri ne a kansa. Na ji wannan mikro na sai kun daidaita shi. Na'am. A bar shi haka nan. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa antum sikuhu sharrul laka, ka kame wannan abun ka ki bayar da shi. Annabi ce sharri ne akan ka. Annabi ce wala tulamu ala kafafin, babu zargi kanka dangane da abin da yake na buƙata, abin da yake na buƙata ne wanda ka riƙe baka bayar da shi ba. Annabi ce wabda biman ta'ulu, kenan ka fara ga wanda yake wajibi ne ciyar da shi yake kanka. To, wannan hadisi muka lura kamar ina yake da alaka da babinmu na falalar yunwa da kuma wadatuwa da abin da Allah madaukin sarki ya ba mutum na kaɗan da kuma tsananin rayuwa. Na farko, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi kira ya ce yabna Adam, ya kai ɗan Adam, innaka an tabdhula al-fadla khairul laka, ka bayar da abin da ya maka saurarara shine alkhairi gare ka. Kenan bayan mutum ya biya bukatarsa na daga abin da Allah madaukin sarki ya bashi, to ya bayar da sauran. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa shine alkhairi ga mutum, shine alkhairi. Yana karantar da mu yawan alkhairi bayan mutum ya biya bukatarsa, bayan mutum ya biya abin da yake da bukatuwa a kansa. Kenan wannan yana nuna mana cewa ba a son yawan tara dukiya, mutum ya ta jibgi dukiya, mutum ya ta jibgi dukiya, wannan ba alkhairi ne ga mutum ba. Tara kuɗi bancin mutum ya biya abin da yake buƙata a kansa shine mafi alkhairi. Idan mutum ya biya bukatarsa, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa sai kai alkhairi da abin da ya maka saura. Sai ce wa antum sikuhu sharrun laka, ka kame bayan ka biya buƙata ka riƙe abin da ya maka saura, wannan sharri ne ga mutum, sharri ne ga mutum, ba alkhairi ba ne ba. Wala tulamu ala kafafin, Annabi yake cewa babu zargi kanka dangane da in ka zamanto mai kafaf, wanda ya zamanto ya riƙe abun da yake shine na bukatarsa, abun da yake buƙata a kansa. Sai ce wabda, kuma idan za ka yi to ka fara bi man ta'ulu, ga wanda yake wajibi ne ciyar da shi take kanka. Ana fahimta? Kenan mutum ya fara in alkhairi mutum zai yi, kenan mutum yana farawa ga wanda suke wajibi gare shi, ma'ana wajibi ciyar da shi ko ciyar da suna kan shi, tun daga ɗiya, tun daga matan da mutum yake aure da su, tun daga iyaye da sauran mutanen da suke ƙasa gare ka waɗanda wajibi ne kulawa ciyar da su yake kanka. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jero mana a cikin wannan hadisi. Ma'ana alaƙar shi da babinmu shine kyautatawa da mutum ya tsaya akan abin da yake gwargwadon bukatarsa, gwargwadon buƙata. Kada mutum ya zamanto mai kwaɗayin tara dukiya, tara abun duniya, saboda ba ga kowa shike alkhairi ba. Mutane da yawa suna ƙoƙarin tarawa tarawa, sai kaga sun mutu sun bar ma magada ba tare da waɗannan mutanen sun yi ma abin da kansu wanda Allah madaukin sarki zai musu rahama ba.
Kuma alhali cewa tambayoyin da za a yi musu akan su suke, akan wannan mutumin da ya tara dukiya, ba akan ƴaƴan da suka yi gadon wannan dukiya ba. Ko an zo gaban Allah aka tambaye su ƴaƴan, za su ce sun gadi dukiya ne ga mahaifinsu. To kaga tambayoyin shi ina ya samu akan sa zai kare. To kaga in mutum bai ma kanshi alkhairi ba, mutum ya zamanto yayi ya saki abin da ya kamata shi kama mafi alkhairi, ya bar abin da bai dace a kansa ba. Wannan hadisi hadisi ne da al-Imam rawahu Tirmidhi wa qala hadisun hasan, hadisi ne wanda yake mai kyawu, hadisi ne ingantacce. Malik ya cewa an Ubaidillah ibn Mihsan al-Ansari al-Khatmi radiyallahu anhu qala, hadisi daga Abu Abdullah, hadisi daga Abu Abdullah al-Ansari, mutunan Madina ne, shine Sudai ibn Ijlan ko Ajlan, Sudai ibn Ajlan, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare shi, mutunan Madina ne al-Ansari. Kuma malamai suke cewa wannan shi kadai ne hadisinsa. In ka duba duka cikin hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wannan Abdullahi ibn Mihsan hadisinsa shi kadai ne wannan, wanda ake kira Sudai ibn Ajlan, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare shi. Qala, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi yana cewa man asbaha minkum aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi indahu qutu yawmihi faka'annama hizat lahu ad-dunya bihadhafiriha. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Hadisi daga Abdullahi ibn Mihsan al-Ansari al-Khatmi, Allah shi ƙara yarda a gare shi, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce man asbaha minkum amina, duk wanda ya wayi gari daga cikin ku aminan, yana amintacce, yana amintacce, sai ce fi sirbihi, a cikin gidansa, a cikin iyalansa, a cikin jama'arsa. Nan abin da ake nufi da sirbi shine garke. Sai aka yi amfani, ma'ana mutum ya tashi a cikin garkensa, mutum ya tashi cikin gidan shi, shi da iyalin shi da matan shi da jama'ar da suke tare da shi a unguwarsu ko a garinsu, shine sirb. Yana an yi amfani ne da wannan lafazi na sirbi, ma'ana garke ake nufi, amma Annabi na nufin man asbaha minkum aminan fi sirbihi, duk wanda ya waye gari yana amintacce, yana amintu a cikin gidansa, a cikin garin shi, babu wani tashin hankali kenan, babu yaƙe-yaƙe, babu faɗa, babu tsoro da fargaba na a yi ma sata ko a kashe ka ko a yi wani abu da shi abin da ke tsoratar da dai mutane. Ka tashi cikin gidanka kana amintacce, cikin anguwarku, cikin garinku kana mai aminci. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mu'afan fi jasadihi, kuma mutum ya tashi cikin jikin shi mu'afan, yana mai lahiya fi jasadihi, a cikin jikinsa, babu wani ciwo da ke damunsa, lahiyar shi kalau, bai da wata cuta, bai da wani ciwo da ke damuwarsa. Annabi ce inda hukutu yaumihi, sannan kuma a wurin shi akwai abincin wuni, yana da abincin wuni guda da ya tanada, akwai abinci na wuni guda a wurinsa. Annabi ce faka annama hizat lahu dunya bi hazafiriha, to wannan kama an tunkudo mai duniya ne da kyalekyalin da a cikinta, da jin daɗin da ke cikinta. Wanda ya kasance yana da irin waɗannan halayya ko ya tattara waɗannan halayya guda uku, kamar an turo mai duniya ce gaba ɗayanta da abu da kyale-kyale da jin daɗin da ke cikin duniya. Kadibo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam abubuwan da ya faɗa waɗannan guda guda uku. Ba a ce mutum ya tara kuɗi ba, ba a ce mutum ya tara dukiya ba, a ce mutum yana da wasu abubuwa ba da muke lissafta su a cikin ababen more rayuwa ko abubuwan jin daɗi. Abu uku ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zana, kuma su ne jin daɗin rayuwa. Abu na farko shine mutum ya tashi cikin garin shi, cikin gidan shi, yana amintacce. Kana da aminci, baka horgaba, baka horgaba, ma'ana baka cikin tsoro da tashin hankali. Galibi wani bi mu muna zaman lahiya alhamdulillah, duk da cewa yanzu ana cikin yanayi na fargaba da tsoro da tashin hankali, abunda ba a san shi ba da kana jin shi yanzu. A lokutan da suka gabata ina ji kana shekara guda baka ji karan bindiga ba ko sama da haka, in ba waɗanga da asozawa ba su da ke halbata, an gane ko, kana shekara guda baka ji karan kartushi ba. To amma yanzu in baka yi hankali ba, In Allah ya tashi rutsawa al'amari da kai, zaka tashi cikin tsakiya ana halbe-halbe da tashin bama bamai ma. Kaga yanzu duniya ce ta riga ta koma wani yanayi kuma wanda da wahala kaga duniya ta zama lahiya. Har abada da wahala kaga duniya ta zama lahiya. Sai kiyama ta tashi. Waɗannan dukkan su suna daga cikin alamomin tashin kiyama. Kada ka yi tsammanin cewa waɗannan ga tashin hankali da duniya take ciki akwai ranar da za su tsayawa. Wallahi babu. Babu ranar da za su tsayawa. Sai dai wani wuri a samu akwai ‘yar dama-dama, can kuma ana cikin tashin hankali. Can su kuma ɗan hankalin ya kwanta, nan inda ke da kwanciyar hankali kuma sai ga hankali ya tashi. Amma da kaga ƙasanmu tana daga cikin ƙasashen da ake lissaftawa wajen zaman lahiya. Tana cikin ƙasashen da sai ka yi wata guda baka ji an kashe wani ba a cikin ƙasanmu, kahin waɗanga bala'o'i su fara tunkaro mu cikin ƙasa. To kuma duk da hakan muna cikin kwanciyar hankali ko yanzu muna da ɗan dama-dama akan wasu ƙasashe da suke cikin tashin hankali. Kuna fahimta? To mutum ba zai sanin cewa yana cikin aminci ba sai lokacin da aminci ya gushe masa. Baka san cewa kana cikin jin daɗi ba da ni'ima sai lokacin da ka wayi gari ba ka iya hitowa daga cikin gidanka a hankalci, ba ka iya hitowa daga cikin gidanka kana mai kwanciyar hankali. In ka hito daga cikin gidanka, addu'a kake yi, fata kake yi Allah ya sa ka tai inda za ka dawo lahiya ba tare da an kai ma farmaki ba ko an kashe ka bisa hanya. Wallahi mu muna da dama duk abubuwan da suke faruwa a cikin wannan ƙasa, a cikin ƙasashenmu muna da dama dama. Yanzu nan makwabtanmu Najeriya, akwai galibi cikin garuruwan nan na yankunan namu na Najeriya, za ka ga duk anguwa in ka zo ƙoha ƙoha suke ma anguwa, ƙoha ƙoha. Yanzu kamar waga santa, daga ƙarshen waga santa zuwa gama gama sai a yi wata babbar port, a yi babbar ƙoha. Da an ce ma ƙarfe 10 ta yi, sai a liƙe wannan ƙoha, a kawo masu gadi bakin ƙohon nan su tsaya. Su aikin su kenan, 'yan anguwa, 'yan santa suke biyan su. In ka ci ko dare sai ka kwankwasa, gidanka ne za ka hawa, sai an leko a gani wane ne, saboda kowa ya san duka an yi rijista. An gane ko? An yi rijistar mutane, mutum nawa ne cikin anguwar, kuma an san kowa. Inda mota ka taho sai ka kwankwasa. Kowawa da ka gani kamar ƙofar gidanka haka ake, babbar kowa ce ana tura ta ta santa guda. Me ya kawo wannan? Rashin kwanciyar hankali ne, rashin kwanciyar hankali. 'Yan anguwan ne ke tara, ke tsarawa duk anguwa, ba anguwa gaba ɗaya ba, a duk santa dai, duk santa. Kamar yanzu ga santa mai hitowa daga waccan guduran ta zo nan, to sai zama waɗanga lunguna da ke yi wa kwanoni, kowace kwana sai ka iska sai a yi mata ƙofa. Duk wanda zai wucewa da dare ga lokacin dama da ake liƙe ta. To kaga me ya kawo wannan? Ai ba jin daɗi ne ba, jin daɗi ne, tashin hankali ne. To Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana nuna mana ni'ima ta rayuwa, yace duk wanda ya waye gari cikin ku yana mai kwanciyar hankali cikin gidansa, cikin jama'arsa, hankalin shi kwance, mu'afan fi jasadihi, kuma yana da lahiya, ba bai da wata cuta mai damun shi, lahiyar shi garas, inda hukutu yaumihi, sannan kuma yana da abincin da zai ci. Sai Annabi ce faka annama hizat lahu dunya, faka annama hizat lahu dunya bi khadafiriha. Kai wannan kama an tunkudo mai duniya ne da jin daɗin da ke cikin duniya. Shine jin daɗin duniya dama abubuwa guda uku: ya zamanto kana da kwanci hankali a garinku, a cikin mutanenka, a ƙasarka, a gidanka, baka tsoro, baka fargaba, sannan kana da lahiya cikin gabubuwan jikinka. Na uku, kana da abincin da zaka ci. To duk wanda ya tattara waɗannan abubuwa guda uku, Annabi ya ce kamar an bashi ƙyale-ƙyalen duniya ne da jin daɗin duniya. Ka san ni'ima ba a sanin akwai ta sai ta kubuce. Ba ka sanin lahiya ni'ima ce sai da ka kwanta likita, sai da ake cewa wani tashi ka ci, ba ka iya ci, wani ga ruwa ba ka iya sha, sai an ta gama ka da Allah ka tashi ka ci. Kana so ka ci amma baka iyawa. Lokacin nan ne zaka gane lalle lahiya ni'ima ce. Ba za ka gane cewa zaman lahiya ba a gari ko a ƙasa ni'ima ce sai da an ga tashi bama bamai da ƙaran kartush ya lulluɓe angoku. Kuma sannan ba za ka sanin cewa abincin da za ka ci ba ni'ima ce sai da kan nemi abinci babu. To waɗannan Annabi sallallahu alaihi wasallam duka ya lissafta muna wannan shine jin daɗin rayuwa, ka tattara waɗannan abubuwa guda uku. Wannan hadisi ne na al-Imam Tirmidhi ya fitar da wannan hadisi, kuma hadisi ne mai kyau. Malai yake cewa sirbi yake cewa bi ƙasar al-ayn al-muhmala, Ana ma ainun kasara. Bi ƙasar sin, ana ma sin al-muhmala, sin kenan wanda ba ta da ɗigo, ana mata kasara, sirbi kenan. Ai nafsihi wa qila qaumihi. Malumai suke cewa ana nufin mutum ya tashi cikin gidansa lahiya shi ko qaumihi, ko cikin mutanansa, cikin anguwa, ya tashi yana mai lahiya, bai da wata matsala cikin rayuwa, babu wani tashin hankali, shine sirb. Wa ana Abdullahi bin Amr ibn al-As radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala: qad aflaha man aslama wa kana rizquhu kafafan wa qanna'ahu Allah bima atah. Hadisi daga Abdullahi dan Amr dan As, Allah shi ƙara yarda a gare shi da shi da mahaifinsa. Yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, Abdullahi dan Amr dan As yake cewa lalle annabin Allah yana cewa qad aflaha man aslama, tabbat ya rabauta wanda ya musulunta, ya samu rabo mai girma wanda Allah madaukin sarki ya datar da shi da musulunci. Annabi ya ce wa kana rizquhu kafafa, kuma ya kasance arzikinsa kafafa, ya kasance gwargwadon buƙata, gwargwadon buƙata. Wa qanna'ahu Allahu bima atahu, sannan kuma Allah ya bashi qana, wadatar zuci na daga abin da Allah ya bashi. Rawahu Muslim, al-Imam Muslim fitar da wannan hadisi. Wannan wasu falaloli ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zana akan mutunan da Allah madaukin sarki ya datar da shi akan waɗannan ni'imomi guda biyu ko zuwa uku. Yace qad aflaha man aslama, lalle ya rabauta, ya samu rabo mai girma, man aslama, wanda ya musulunta. Ni'imar musulunci kenan, ni'matul islam, wanda Allah madaukin sarki arzuta shi da musulunci, alhamdulillah, ya ma Allah godiya. Shi yasa mu ba mu san yawanci kimar addinin musulunci ba sai ka tambayi mutumin da ya rayuwa irin ta jahiliya a baya, mutumin da ya taso ba musulmi ba, ka iske shi irin yadda rayuwarsa ta kasance. To mu da yake musulunci gado gado mun kayo, galibi ba mu san darajarsa ba, ba mu san ni'imarsa ba, ba mu yi zama rayuwa irin ta jahilci ba. Sahaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sun fi kowa sanin kimar musulunci da ɗaukakarsa da falalarsa da izzar da mutum ke samu bayan ya musulunta. Haka kuma mutumin da ya zo ya musulunta daga baya, bayan da yana wani addini ko ya zamna bai da addinin ma, da za ka tambaye shi musuluntar da ya yi me yake ji cikin rayuwarsa, za ka sha mamaki. Amma mu ba mu san wannan ɗanɗanon ba, halawa da daɗi da ke cikin musulunci ba mu san shi ba, saboda mun taso dama cikinsa ne. To Annabi ya ce tabbat, kaga kada ya samu rabo mai girma, aflaha, tabbat ya samu rabo mai girma, man aslama, wanda ya musulunta. Kuma shi samun musulunci ni'ima ce daga Allah, kuma Allah na bayarwa ne ga wanda ya so. Wani bi ba hikima bace, wani bi ba ilimi ba ne ba, wani bi ba dubara bace ba. Zaka samu mutumin da yake ƙwararre wajen sanin duniya, in karatu ne yayi karatu mai zurhi, ya san shige da hice na sammai da kuma ƙasa da rayuwa ta duniya, amma sai kaga Allah bai arzuta shi da musulunci ba. Ka rasa kaka an kai ya iya ka samu waɗanda za su iya ƙero waɗannan na'urori, wanda zai ƙero salula, wanda zai ƙero kaza, kaga Allah ya bashi ilimi, amma kuma Allah sai shi tashi basirarsa, Allah sai shi toshe masa basira in Allah bai nuhin shi da shari'a ba. To shine Annabi yake cewa lalle ya samu rabauta, ya rabauta man aslama, wanda ya musulunta. Sannan wa kana rizquhu kafafa, arzikin sa ya zamanto gwargwadon buƙata, gwargwadon buƙata. Duk buƙatar da ta taso mai shi na da ɗan abin da zai biya ma kansa buƙata. Ba wai tara duniya ba, ba wai kuɗi masu yawa ba a jibge su. Ana fahimta? Kaga wannan duk lallashi ne ga waɗanda Allah madaukakin sarki ya sanya su da hali ɗan abu kaɗan. Duk lallashin su ne. Kuma wallahi shine alkhairi, shine alkhairi ga rayuwa. Mun sha faɗa, mun sha nanatawa cewa tara dukiya da tara kuɗi ba ga kowa suke alkhairi ba, ba ga kowa ba. Mafi yawancin masu kuɗi ba za su shiga aljanna ba. Mafi yawancin masu kuɗi.
Kuma hadisi ne wannan, ba ni ni kirkiro ba, ba magana ta ce ba, ba daga aljuna ne hiddo shi ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa mafi yawancin aljanna talakawa ne. Mafi yawancin aljanna. Irin wagga ɗabi'a da muke da ta kaga mutum gashi kwasham kwasham dai, ba dai ka rena shi dai, alhamdulillah dai gashi dai bukatarsa da ƴan rigar shi da ƴan hullar shi, wani kwamfilan shi da wandon shi daban-daban. An gane ko? Ga dai rayuwa dai daidai gwargwado dai, babu yunwa babu wahala, wahala wani bi a sha wahala wani. To wannan rayuwa wallahi ita ce alkhairi gare mu, ita ce alkhairi gare mu. Kuɗi bala'i ne, dukiya bala'i ce, kuɗi haɗari gare su mai girma. Wallahi ba kowa ke samun kuɗi ya bi Allah ba, ba kowa Allah ke bashi mulki ya bi Allah ba, ba kowa Allah ke bashi dukiya ba ya bi Allah, ba kowa ba ne ba. Illa man rahimallah, sai wanda Allah ya so shi da rahamarsa. Ɗaiɗai ku ne, ɗaiɗai ku ne. Yanzu in na ce ka lisa mini masu kuɗi mutanen kirki mutanen Allah, wallahi in na baka aiki sai ka tsaya kana ta lisahi lisahi. Amma da na ce lisa mini masu kuɗi na ƙasa kaza ko na gari kaza, nan da nan da to su wane ne ke bin Allah? Ɗaiɗai ku ne, ɗaiɗai ku ne. Sai waɗanda Allah madaukin sarki ya bayyana da su suna taimaka ma addinin Allah kuma suna bin Allah. Balle ka ga mai kuɗi ya taimaka ma addinin Allah kuma ya zamanto ɗalibin karatu, ɗalibin ilimi, abu ne mai wahala. Mai ƙoƙari ne wanda ana buƙatar taimako ya ba da. Amma ana halka ta addini, ka gane shi makaranta, ka gane shi ya zamna inda ake dokar addini, ka gane shi inda ake zuwa wajen ɗaurin aure, wajen janaza, zuwa ganin marasa lahiya, ɗaukar littafi, a gane shi makaranta ya taho da babban mota shi ya ɗauko littafi duk sati ka gane shi. Abu ne mai wahala ka samu mai kuɗin da ke yin haka. Wanda Allah ya magama daga tarin ana buƙatar taimako shi ɗauko shi ba da. Amma zuwa wurin addini sai ya ku bayi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa lalle ya rabauta wanda ya musulunta, sannan kuma arzikinsa ya zamanto gwargwadon buƙata. Ba a ce ya tara kaza ba, yana da motoci kaza, yana da gidaje kaza. Sai ya ce wa qanna'ahu Allahu bima atahu, sannan kuma Allah ya ba mutum kana wadatar zuciya da abin da Allah ya bashi. Kaga wadatar zuci, in Allah ya baka wadatar zuciya to kai ma Allah godiya. Menene wadatar zuciya? Abinda Allah ya baka, baka da ganin kyashi, shine wadatar zuci. Baka ta ganin masu wucewa da motoci, baka ta diba masu manyan manyan gidaje, baka ta ganin mutanen da suka tara kuɗi. A'a, Allah ya baka wadata, kana gode ma Allah dan abun da Allah madaukakin sarki ya baka. Wannan alkhairi ne mai girma, Allah ka datar da mu. Shine malam yake cewa rawahu Tirmidhi, haka ne ko rawahu Muslim, Imam Muslim ya fitar da wannan hadisi. Hadisi na gaba, wa an Abi Muhammadin Fadalata ibn Ubaidin al-Ansari radiyallahu anhu. Hadisi daga Abu Muhammad shine Fadala ibn Ubaid al-Ansari, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare shi. Wannan yana daga cikin manyan manyan sahaba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mutunan kabilar Aus ne. Mutunan kabilar Aus ne, kuma sannan ya halarci yaƙin Uhud. Ya halarci Bai'atul Ridwan da aka yi, wanda ya bar duniya ne shekara ta 70 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne. Yana da kusan hadisi 53 da ya rawaito daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya bar duniya ne na cikin ƙasar Dimashq. Ƙasar Dimashq. Kuma ya yi wafati ne a cikin halifancin Muawiya dan Abu Sufyan. Yardar Allah ya ƙara tabbata a gare su da shi da mahaifinsa. Wanda lokacin da ya rasu, Muawiya shi ya ɗauko gawarsa da ɗansa. Yake ce ma Muawiya, Muawiya yake ce ma ɗansa, ɗauko wannan gawar, ba za ka taɓa ɗauko wani mutum mai kima da daraja ba a duniya sama da wannan bawa Allah. Ma'ana suna cewa, malamai na cewa watakila yana gab shine kusan sahabi na ƙarshe a cikin wannan yanki na Dimashq da ya rasu. Allah shi ƙara yarda a gare su. Yake cewa annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, yake cewa na ji annabin Allah tsira da abincin Allah su ƙara tabbata a gare shi yana cewa tuba liman hudiya ila al-islami. Lalle ya rabauta, shine tuba, ya rabauta liman hudiya ila al-islami, ga wanda aka shiryar zuwa ga musulunci, ya samu rabo. Wa kana aishuhu kafafan, sai ya kasance kuma rayuwarsa Abincin da yake samu rayuwarsa ta zamanto gwargwadon buƙata. Wa qani'a, kuma Allah ya bashi qana, wadata zuciya. Wannan hadisi kamar kusan yana da alaka da wancan hadisi da ya gabata. Shine tuba liman hudiya, lalle ya rabauta ga wanda aka shiryar da shi. Kaga shiryarwa ce daga Allah, shi yasa aka ce liman hudiya, ga wanda aka shiryar da shi ilal Islami, ga musulunci. Kaga da a nuna ma cewa ita shiriya daga Allah ne. Haka Allah ya ce mu manzon tsira sallallahu alaihi wasallam, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Allah shine ke shiryar da yaso, sai dai mutum ya zamanto ya yi riko da sababi, abubuwan da suke sabubba ne da ke jawo mutum shirya. Annabi ce wa kana aishuhu kafafa, ya kasance rayuwar shi kuma ta zamanto gwargwadon buƙata. Ya rayu a cikin ruhin asiri na gwargwadon buƙata kurum, ba tare da tara abun duniya ba ko kyale-kyalinta. Sai ce wa qani'a, kuma Allah ya azurtar da shi da qana'a. Kaga wannan qana'a ɗin da ake nufi, in ba Allah ya baka shi ba, to har abada ba za ka taɓa zama lahiya ba. Ba za ka taɓa zama lahiya ba, saboda da kaga wani abu da wani sai hankalinka ya tashi. Ko ba hana ma Allah za ka yi shi ba wanda ya so ba. Kaga za ka yi ta zama ne cikin tashi hankali cikin rayuwa haka mutu ka koma ga Allah, saboda kullum sai kaga wani abu ga wani. To in Allah ya baka kana wadatar zuci, da kaga wani da wani, kai ma sai ka tuno kai ma Allah ya baka daidai dan abin da Allah ya baka, komai ƙarancin sa. Ka san da kai ma Allah ya ma ni'ima, Allah ya wadata ka, saboda akwai wani wanda shina nan shina guri da kwaɗayin ya samu abin da kai kake da shi, kai baka sani ba. Hadisi ne wanda yake hasan, hadisi ne wanda al-Imam Tirmidhi ya fitar, wa qala hadisun hasanun sahih. Wa an ibn Abbas radiyallahu anhuma, hadisi daga Abdullahi dan Abbas, Allah shi ƙara yarda a gare su da shi da mahaifinsa Ibn Abbas. Wa zai faɗa muna wane ne baban, wane ne ake kira Ibn Abbas? Wane ne? Abdullahi dan Abbas. Shi Abbas wace dangantaka yake da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Eh? Ammin shi ne. Ammin shi ne. Me ake nufi da am? Eh? Ba na shan ku da kyawu. Wan uba shi ake nufi da am. Eh? Kanan uba. Wan uba ko kanan uba shi ake ce ma am, ko ku wan uba ko kanan uba? Eh? Kowa ko kanan uba shi ake ce ma am. Ittafaqna ala dhalik? Eh? Kun yarda? Ayo bincike. Sai tunda na ce kun yarda kuma kun shiru. Kenan ba mu yi ittifaqi ba. Allah ya muna jagora. Wani barin ƙyale ku saboda hadisi ina so mu sha daga. Wa ibn Abbas radiyallahu anhuma, daga Abdullahi dan Abbas yadda Allah ta kara tabbata a gare shi, khala yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yabitu al-layali al-mutatabi'ata tawiyan. Subhanallah. Yake cewa Annabi Muhammad ya kasance yabitu al-layaliya, Annabi ya kasance yana yin kwanaki al-mutatabi'a, wasu bayan wasu, tawiyan, cikin yunwa, ma'ana bai ci abinci ba. Tawiyan shine babu komai cikin cikinsa. Annabi na kwashe layaliya, kaga kwana ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, jam'i ne. Layali yana kwashe kwanaki da kwanaki, mutatabi'a, waɗanda suke a jere jere. Yace tawiyan, ba tare da ya ci abinci ba, ma'ana babu komai cikin cikin shi. Sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa ahlu la yajiduna asha'an, sannan iyalan annabi ba sa samun abincin dare, ba sa samun abincin dare. Shine wa ahluhu la yajiduna, iyalan annabi sallallahu alaihi wasallam ba sa samun asha. An ce asha shine abincin dare, abincin bayan sallar isha, abincin da ake ci da dare. Su ma iyalansa ba sa samun ci. Sallallahu alaihi wasallam. Wa kana aktharu khubzihim khubzu sha'iri, ya kasance mafi yawancin gurasa da iyalan annabi ke samu ita ce gurasa ta sha'ir wadda aka yi da alkama. Alkama ba ma gyararra ba. Mafi yawancin gurasa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta iyalansa. To kaji yadda annabi ke rayuwa fa, a kwashe kwana da kwanaki ba a ci abinci ba. Waɗannan duka suna nuna mana Kan mu damu da rayuwar duniya ta ruɗe mu. Rayuwar duniya kada ta ruɗe mu da jin daɗin da ke ciki. Kwanaki ne waɗanda suke ƙalilan, lokaci ne ƙayyadadde. Cikin kajima kai shekara 100, cikin kajima a rayuwa ta duniya kai shekara 100. To kuma musamman wannan lokaci da muke ciki na yawan gudu na lokaci da yake da shekara guda za ta zo ma kamar ƙiftawar idanu. Kuma makawa ne, babu makawa ne sai an koma wajen Allah madaukin sarki. To kai ƙoƙari kai ma aikin kai ma rayuwarka, ka gina ma kanka alkhairi. Kar ka bari kurciya ta ɗauke ka wajen taɓargaza a cikin duniya. Ba mamaki cikin kurciya za ka rasuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam haka ya kasance cikin rayuwarsa, yana kwashe kwanaki da kwanaki bai ci komi ba. Sannan iyalansa suna zama ba sa da abincin da za su ci da dare. Sallallahu alaihi wasallam. Hadisi daga al-Imam Tirmidhi, hadisi ne shi ma mai kyawu, hadisi ne ingantacce. Malaki cewa an Fudala ibn Ubaid radiyallahu anhu, hadisi daga Fadalata shine Ubaid, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare shi, dan Ubaid yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana idza salla bin nasi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance idan yana mutane sallah, idan yana ba mutane sallah, yana limanci, yakhiru rijalun min qamatihim fi salati min al-khasasati. Kurum zaka ji wasu mazaje suna haɗuwa da tsaye a cikin sallah min al-khasasati, saboda yunwa. Annabi in yana ba da sallah, kurum sai kaga wani mutum ya hwadi, kaga wani ya hwadi, kaga da tsaye fa suke hwaduwa, ba dan komai ba sai ce min al-khasasa, saboda yunwa, saboda yunwa. Wahum ashabu suffati, su ne daga cikin Ahlus suffa, waɗannan mutanen sama da 300 nan da ake kira Ahlus suffa, waɗanda suka zo garin Madina ba su da gidaje, ba su da iyali, ba su komi, ba su kasuwanci. Hatta yaqulu al-a'rabu ha'ula'i majaninu, har mutanen karkara, mutanen ƙauye, waɗanda suke zuwa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ayyuka tari mutunan ƙauye ya zo, sai su ce ha'ula'i, waɗannan da ke haɗuwa a nan masallaci, majaninu, mahaukata ne, mahaukata ne. Su kuma ba hauka ce ba, yunwa ce. Kamar da Abu Huraira yake cewa ai ana ce mini mahaukaci so da yawa in an ga na hwadi, in an ga ina wasu abin nan sarbi, ya ce ba komi ne ke tare da ni ba illa yunwa. To haka waɗannan mutanen ƙauye, irin waɗannan maganganu duka za ka samu su daga mutanen ƙauye ne suke irin waɗannan maganganu. Su mutanen shesa sai ya kawo shi Fadala, sai kawo ya ce ha'ula'i, masu waɗin wannan, ya ƙulul arab, mutanen ƙauye, sai ka ji suna ce musu majaninu, mahaukata, ba su da hankali. Kaga su mutanen Madina ba sa cewa sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam sun san dalilin da yasa wannan faduwar, sun san ko ta mecece. Amma kaga su mutanen ƙauye, saboda shi mutunan ƙauye mu'amalar shi daban take da mutunan birni. An gane ko? Mutanen ƙauye suna da rayuwarsu ta sha bamban da yanayinsu. Shi yasa zaka samu duk wani abu da za a zo a musulunci, zaka ga in an zo da wata tambaya wadda take ba ta da daɗi ko wani abu na wauta, in an ka yi shi, ai ɗaya daga cikin sahabba Annabi yake cewa so da yawa muka ribatar ƙauyawa, in sun zo gaban Annabi muna da tarin tambayoyin da ba mu iya ma Annabi shi, amma da mutunan ƙauye ya zo sai shi ta sako ma Annabi tambaya barkatai, shi ta ɓalgato ta. To kuma su mu'amala ake musu masu kyawu, haka Allah madaukin sarki ya tsara rayuwarsu. Shi yasa Annabi Muhammad sa hadisin da al-Imam Ahmad ya kawo, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mutunan da ya zama ƙauye sai ya yi jafa'i, duk ba ƙauye sai ya yi jafa'i, sai ya yi jafa'i, ma'ana sai ya yi tsaurin zuciya da wauta. Wannan ba reni ne ba ne ƙauyawa, an gane ko? Haka tsarin yake. Haka musulunci, Allah madaukin sarki ma haka ya ce mana al-arabu ashaddu kufran wa nifaqa, ya ce wa ajadaru alla ya'lamu hudud ma anzalallahu ala rasuli. Allah da kansa ya ce al-arabu ashaddu kufran, wai mutanen karkara, mutanen ƙauye su suka yi tsananin kafirci.
Sai ce wani faƙa, kuma su suka yi ƙwarewa wajen munahuci. Wa ajadaru alla ya'lamu hududa ma anzalallahu ala rasulihi, kuma su ne mafi nisanta da jahilci na daga abun da Allah ya sabkama manzansa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To mu'amalar su ake yi, kaga ɗabi'un mutanen ƙauye. Akwai Ibn Kathir ya kawo wata ruwaya, akwai Abu Zaid, ɗaya ne daga cikin manya-manyan malamai da aka yi baya. Wata rana ya zo, yana malami ne, yana wa'azi, yana karantarwa a cikin majalisinsa. Yanzu akwai wani mutumin ƙauye da annan zaune, sai ce mishi, lalle ka iya wa'azi, wa'azin ka ya daɗi, amma sai dai ina da shakku kanka. Ma'ana yana da sararren hannu, an taɓa taya wurin jihadi aka sare mishi hannu. Wai ma'ana yana da shakku kansa, ka ta ɓarawo ne an ka yanke mai hannu. To shi kuma da yake ya gane abin da yake nufi, sai ya ce to ai inda sata ne aka yanke mini hannu, da hannun dama za ka gani, saboda mutumin da ya sata za a yi mai haddi, za a yanke mai hannu, dama ake yankewa, shi kuma hannun hagu ne aka sare mishi. Sai ce sadaqallahu alazim, ya ce Allah ya yi gaskiya da ya ce al'arabu ashaddu kufran wa nifaqa. To haka dama su mutanen ƙauye mu'amalar shi yasa yana daga cikin hikima. Mun tabbata yi a wajen wata daura, muka ba wani daga cikin malamai masu karantar da waɗannan malamai da suke karantarwa da suke da'awa a cikin ƙauyuka. To da yake wajen hikima, shi yasa ake son hikima wajen saƙo, wajen ba da saƙo. To yana ɗaya daga cikin a ƙarƙashin wannan aya, cikin maudu'in da aka basa da madda wadda zai karantarwa, akwai wannan aya ƙarƙashin babin da aka bashi ya karantar. To sai wajen saƙon, wajen al'arabu ashad, tun da ƙauye ne, mutanen duk ƙauye ne aka gayyato. To sai ya ta maganganu waɗanda har ya kai mutanen ƙauyen sun ka hasala. Ma'ana ya ta faɗin maganganu, ai mutanen ƙauye kaza, ya ta shayo irin waɗanga ayoyi. To akwai lokacin da in ka lura da yanayin mutane, mutanen ƙauye mutanen kirki ne. In ka lura da yanayin mutane, ko da gaskiyar abu take, to za ka yi abu ne da harshen damu. Kuma da aka ce su mutanen ƙauye, ba wai ana nufin dukkan su ba, a'a, nan ana magana mafi yawanci. Ita shari'a in ta zo ta yi magana, tana magana ne akan yau mafi yawanci ga irin ɗabi'arsu, ga irin ɗabi'arsu. To ƙarshen ta dai, saboda wajen hikima wajen isar da saƙo, shi yasa kamar da muke cewa yana daga cikin hikima ta malami ya zamanto malamai suna karantar usul na da'awa, su zamanto masu hikima wajen isar da saƙon da suke so su isar, saboda su lura kuma da yanayin mutanen da suke isar ma da saƙon. Nan ne ake samun nasara cikin hikima. Wace hanya zan bi don in isar da saƙo ga mutanen da ke gabana ko ga mutanen da nake ma karatu? Ai shekaran jiya na baku misalin wannan kiristocin da suka zo cikin suna nasiha, suna wa'azi a cikin yanki da ake kankara, ana zubar da dusar kankara, suna ce ma ‘yan uwa, duk wanda bai bi Annabi Isa ba, Allah maɗaukin sarki zai azo mishi azaba, za su haɗuwa da zahi da hukuba mai tsanani ranar tashin kiyama. Su kuma dama sanyi ya musu yawa, kankara su suke tawa ma, sai suka ce alhamdulillahi, dama su huta suke bida. Ina annabin Isa yake ma su yi mai ta'addanci su kashe shi, in ya so a limka musu ma wutar da za a limka musu. To kaga ya kamata ya zamanto mutum akwai hikima kansa. Akwai lokacin da wani zai yi ma wata tambaya ko wani abu dai wanda zai haɗa ka da mutanen ƙauye, to ya zamanto kana da hikima wajen saƙo in za ka isar musu da saƙo. Ba wuce wata guda ba, akwai wani bawan Allah daga ƙauye ya kira ni, ba san shi ba. Sai yake ce mini, bayan ya kira na doka, ya ce malam, na samu lambar ka ne cikin wata majamu'a, cikin wata group. Ya ce ya ga lambata, kuma kuɗi yake so in bashi, arme zai yi. Ya faɗa mini, da zan faɗa muku ƙauyen, cikin ƙauyukan gane da muke da su cikin Nijar ɗinmu. Ya ce arme yake so shi in bashi kuɗin da zai aure. Kuma da gaske yake yi, da gaske yake yi.
Nice mishi to alhamdulillah, nice ba matsala, ai da kaya da kai da kaya mallaka wuya ne, wannan babu matsala. Nice mishi insha Allah zan bashi kuɗin da zai yi auren. Shikenan har yau ba mu sake bai sake kira na ba. To hikima, in ba ka yi hikima ba, yanzu za ka yi faɗa mishi, yanzu kaga wannan abin da ya yi, in mutunan da yake zamne cikin birane ne, mutum ba zai yi wannan ba. In ma buƙatar kuɗi yake, sai dai shi wata dubara ko wata hikima. To amma shi kaga sai to kuma da gaske yake ba wasa ba. Yace mishi babu matsala, insha Allah zan bashi kuɗin, zan bashi kuɗin. To yana da buƙatar a ce ana da hikima wajen. To kaga su waɗannan mutanen ƙauyen, waɗannan bayan Allah da ke faɗuwa saboda yunwa, sai suka yi tsammanin cewa hauka ce ke tare da su, saboda su ɗabi'unsu daban yake da mutanen da suke zama cikin birane. Shi yasa hatta annabawan da Allah ya turo, Allah yana cewa bai taɓa aiko wani manzo ba sai daga cikin mutanen birni, illa min ahlil qura, sai daga cikin mutanen birni Allah madaukakin sarki yake aikowa. Allah bai taɓa aiko annabi daga cikin mutanen ƙauye ba. Wannan dukkaninmu daga ƙauye muke, ba wai ana nuhin ƙauyawa kaza ba. Duk wanda ka bincika sassalar shi, in ka iske baban shi an haihe cikin birni, kakan shi sai ka iske dai uku zuwa huɗu sai ka samu daga ƙauyen ne. In ka bincike an ce babanka birni aka haihe shi, kakan kawa, in kakanka birni aka haihe shi, kakan kakan kawa. Duk waɗannan ƙyanƙyasu da ake ƙyanƙyashewa nan Yamai, in ka binciki mutum da baban shi da baban baban shi da kakan shi, da wahala ya ce ma kakan shi ko kakan baban shi na aka haihe shi. Duk zauwa ne da sauran garuruwa da sauran dai birane da muke da su. To ba wai reni ne ba, haka Allah madaukakin sarki ya halicci mutanen ƙauye, ɗabi'a su ci ƙwarewa wajen iya munahuci da makirci, an gane ko, da kuma magana ta wauta, an gane ko, sassaƙo ma magana kai tsaye, ɗabi'a ce. Allah madaukin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wannan hadisi na Fadala yana cewa yaqulu al-a'rabu, mutanen ƙauye suna cewa haula'i majaninu, ai waɗannan mutane kurum mahaukata ne. Su kuma ba hauka ce ba, yunwa ce, suna sallah kurum sai su waɗe saboda yunwa. Fa idza salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam in sarafa ilaihim, yayin da annabi in ya ƙara sallah sai annabi ya juya wajen su, sai annabi ya tai wajen su. Fa qala, sai annabi ya ce musu bayan sun haɗin nan, in an gammala sallah sai annabi ya je ya ce musu law ta'lamuna ma lakum inda Allah ta'ala, da kun san abin da kuke da wurin Allah madaukakin sarki, la ahbabtum an tazdadu faqatan wa hajatan, da kun yi gurin cewa wannan talauci da ke tare da ku da wannan buƙata da kuke da ita ta ƙara ƙaruwa gare ku, inda kun san abin da Allah ya muku tanadi gaban sa. Kaji wata hikima ta Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Annabi ya ce Allah ya hidda muku wannan abun ba, sai ce inda kun san tanadin da Allah ya muku. Kenan zama cikin talauci wata ni'ima ce daga Allah, zama cikin yunwa wata ni'ima ce daga Allah. Mu ne muke ganin abun walakanci ne ba da kuma ɗan adam da yake yana matsuwa yana shiga cikin wani yanayi mara daɗi, amma ni'ima ce daga Allah. Shi yasa annabi sai zo yana lallashin su, yana cewa law ta'lamuna ma lakum inda Allah, da kun san irin abin da kuke da shi wurin Allah, la ahbabtum an tazdadu, da kun so wannan abun shi karu, faqatan, wannan talauci da kuke, da kun buƙaci Allah ya ƙara muku talauci, wa hajatan, kuma buƙatar da kuke da ita ta abinci, da kun buƙaci Allah, Allah ya ƙara muku wannan buƙatar, saboda ni'imar da Allah ya tanadi kanta. Rawahu Tirmidhi, hadisin da al-Imam Tirmidhi ya fitar. Wa qala hadisun sahih, hadisi ne wanda yake ingantacce. Malaka cewa al-khasasatu ay al-faqatu, abin da ake ni da khasasa shine al-faqatu, shine talauci, wal ju'u shadid, da yunwa mai tsanani, ita ake kira hasasa. Can da yake cewa yakhruna rijalun min qamatihim fi salati min al-khasasa, mazaje na faɗuwa da tsaye a cikin sallah in annabi na ba sallah kurum saboda yunwa da take tare da su. Mu kaga muna cikin ni'ima fa, muna cikin ni'ima, kuma sai Allah ya tambaye mu wannan ni'imar. Wa an Abi Karima al-Miqdam ibn Ma'di Bakr Radiyallahu ta'ala an. Hadisi daga Abu Karima, shine Al-Miqdam dan Ma'ad Bakrib, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare shi, yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, ai na ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa ma mala adamiyu wi'a'un sharrun min batnin. Annabi yake cewa dan adam bai taba cika wata salka ba, wata jikka mafi sharri kamar cikinsa. Dan adam bai taba cika wani abun salka, wi'a'an shine wata salka, wani abun zuba, wani mazubi wanda yake mafi sharri kamar cikin mutum. Mutum ya cika ciki. Annabi ce bihasbi ibni adama ukulatu yuqimna sulbahu. Ya ishi mutum ya ci wasu ƴan lomomi, shine ukulat. Mutum ya ci wasu ƴan lomomi, yuqimna sulbahu, wanda zai miƙar da gadan bayansa. Yana ya ishi ɗan adam ya ci, ya yi wasu ƴan lomomi kurum waɗanda za su kore masa yunwa. Annabi ya ce fa in kana la mahalata, in ya kasance babu makawa sai ya ci abincin mai yawa, to sai annabi yake cewa fa thuluthul li ta'amihi, sai shi raba cikin shi kashi uku. In ya zamanto ba makawa sai ka ci abinci sosai, to annabi ya ce ka cika cikin ka, ka raba shi kashi uku. Yace fa thuluthun li ta'amihi, ɗaya cikin ukun cikin ka ka sa mishi abinci. Wa thuluthun li sharabihi, ɗaya cikin uku ko ɗaya cikin biyu wanda ya saura, ɗaya cikin ukun sai ka sa masa ruwa. Sai ce wa thuluthun li nafasihi, ya ce abin da ya saura kashi ɗai sai ka rinka shaida cikinsa da shi. Ka ji wai abin da annabi ya ce in ba makawa sai ka ci, amma annabi ya ce ya ishi mutum sharri, babu abu mafi sharri da adam ke cikawa kamar ciki. To annabi ya ce in ya zamanto sai ka cika ciki tab, ka ci abinci mai yawa, to ka kasa cikin ka kashi uku. Kashi na farko ka sa tuwo ciki, ka sa abinci. Kashi na biyu wanda zaka raga saboda ruwa. Kashi na uku dan ka samu wurin shaidawa. Amma ƴan lomomi sun wadatar da ɗan adam. Ƴan lomomi ka ƴan lomomi kurum kalilan sun wadatar da kai. To kaga mu yanzu fa ai ba ma sai mun ga cikin da ya ganga. An gane ko? Haka iska mutum ciki ya cika, wani ya ce ma ko shi da kyan nake yin ta. To kaga annabi yake cewa in ba makawa ya ishi mutum ya yi lomomi kurum ka cika cikinka. To in ma cikawa za ka yi, ka kasa shi kashi uku kurum, ka raba kashin ka cikin ka kashi uku. Rawahu Tirmidhi, Imamu Tirmidhi fitar da wannan hadisi, hadisi ne wanda yake mai kyau. Mala yake cewa ukulatu ai luquma kenan, loma kenan, kenan shine ukulat kenan, luqamun kenan shine loma. Ina ishi mutum ya wasu ƴan lomomi kurum, ba sai ya cika ciki tatil ba. Kuma shi yasa kake ganin cutoci na muna yawa. Galibi cutoci ana ɗauka su ne dama ta waɗannan hanyoyi, ko abinci ko abin sha ko muhalli inda kake zamne. Musamman duk yawanci kaso 80 cikin 100 cutocin da ke damu al'umma cikin abinci ne ake cin su, yawancin abinci. Yanzu ka bari Ramadan shi zo, za ka iske kahin ƙarshen Ramadan ko bayan Ramadan, za ka iske mahi yawancin mutane da ba su da lahiya Allah ya ba su lahiya, saboda an rage cin abinci. Cin abinci yana ka cutoci masu yawa. Akwai cutocin da in ka je wajen likitoci sai a ce ka rinka yin azumi. Baban za ba Allah madaukin sarki ya samu ya azumi. Wan Abi Umama Iyas ibn Sa'labat al-Ansari al-Kharisi radiyallahu ta'ala anhu qala, hadisi daga Abu Umama shine Iyas dan Tha'labat al-Ansari, Allah shi ƙara yarda a gare shi. Qala yake cewa zakara ashabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yawman indahu ad-dunya. Wata rana sahabban annabi suna tare da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai suka ambaci duniya, ma'ana suna ta hira akan duniya, wanga shi faɗi kaza, wanga shi faɗi kaza kan al'amuran da ke faruwa cikin duniya. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ala tasma'un, shin ba za ku saurara ba? Ala tasma'un, shin ba za ku saurara ba? Sai yake cewa innal badhadhata min al-iman, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa innal bazazata min al iman. Lalle rayuwa wadda take cikin kunci, shiga wadda take ba marar kyawu ba, ko kace kekashewa, rayuwa wadda take mutum yayi shiga irin wadda take ba ta alfahari ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa tana daga alamar imani. Shine albazaza, kekashewa kenan, shiga wadda ba ita ce mafi kololuwar kyawu ba. Annabi ce min al-iman, ya'ani at-taqahhul, yana nuhin taqahhul shine kekashewa. Gashi malam zai faɗa mana, yake cewa albazazatu, zai mana fasarar kalmomin. Yace albazazatu, albazazatu abin da ake nuhi albazaza bil ya'il muwahhada, bil wa'il, bil ya'il muwahhada, ana karanta shi da ya'un, ba'un ce ko bil ba'il muwahhada, ana karanta shi da ba'un, shine ba bazazatu, a karanta shi da ba'un mai ɗigo guda. Yace wazalainil mu'jamatayn, da zalun guda biyu waɗanda suke da ɗigo, bazaza kenan da zalun guda biyu. Sai ke cewa wahiya rasasatul hay'a, shine shiga wadda take ba marar kyawo ba. Wa tarku fakhirin libas, da barin shiga ta alfahari, tuwahi waɗanda suke na alfahari. Yake cewa wa amma taqahhulu, yake cewa amma taqahhul fa bil qafi wal ha'i, ana karanta shi da qafun da kuma ha'un, ha ƙarami kenan. Qala ahlul lugha, maluman larabci suna cewa shine al mutaqahhulu ma'anarsa huwa ar-rajulu al-yabis al-jildi, shine mutumin da yake da busasshen jiki, jikin shi ya bushe, min khushunatil aishi, saboda tsananin rayuwa, jikin shi kurum ya bushe. Wa tarki tarafuh, da barin abubuwa waɗanda suke na jin daɗi na alfahari. Yana daga cikin imani kaga mutum, abin da malai ya fassara muna, masu busasshen hwata. An gane ko? Saboda tsananin rayuwa, kai iska komai ba su shahawa, rayuwarsu haka take, za ganin su irin waɗannan. Wai annabi ya ce wannan yana daga alamar imani. Amma abin da malumai suka rajjahar akan wannan maganar ta albazaza shine mutunan da baya shiga irin ta alfahari, yana daga cikin alamomin imani. Dan kakka tai ka ta barin jikinka ba shaha mai, an gane ko, da wasu ga kawahu kai ta nuna alamun imani ne. A'a, wannan magana ce da malam ya fassara mana, yake cewa huwa rajulul yabisul jildi, yake cewa mutumin da yake da busasshen jiki, ma'ana jikin shi ya bushe, fata shi ta bushe saboda kaushi, tsanani na rayuwa da ake ciki. Annabi ce yana daga cikin alamun imani. To kaga wai irin waɗannan matsaloli da ake fama da su cikin rayuwa duka alama ce ta mutanen Allah. Kaga mutum kwadan kwadan rayuwar shiga ta nan dai cikin kunci da damuwa, alamar soyayya ce daga Allah madaukakin sarki. Wannan hadisi ne da al-Imam Abu Dawud ya fitar da wannan hadisi. Muna da sauran lokaci, kuna iya karawa. Eh, lokaci ya tayi. Yau karatun ina jin shi muna cikin abin nan. Malai cewa an Abi Ubaidillah, kun san so muke mu kammala babin, shi yasa nake ta gudu, saboda ba mamaki sati mai zuwa mu tsaye da karatu saboda Ramadan. Babin nake so mu samu mu kwashe shi kenan rana wata yau in muka dawo sai mu kwashe. Bari mu gani ko da abin nan mu gani. Wani Abi Abdullahi Jabir ibn Abdullah radiyallahu ta'ala anhuma, hadisi daga Jabir dan Abdullahi, Allah shi ƙara yarda a gare su da shi da mahaifinsa. Qala, yake cewa ba'athna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya tura mu, ma'ana ya aike mu, ya tura ayari, annabi ya tura su wani wuri. Wa amara alaina Aba Ubaida, sai ya shugabantar da Abu Ubaida radiyallahu anhu, Allah shi ƙara yarda a gare shi akan mu. Kenan wasu tawaga ne sama da mutum kusan 300 annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura su wani aiki. Da za su tai sai ya shugabantar da Abu Ubaidillah, shine ya shugabantar da shi, shine wa ammara alaina Aba Ubaida, Sai ya shugabantar da su Abu Ubaida, ya shugabantar da shi zamanto su ne shine shugaban tahiya. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya muna hani da cewa kada tawaga ta zamanto za ta yin balaguro, za ta tahiya ba tare da an samu shugaba ba. Duk mutum uku in sun kasance za su yin tahiya ko za su yin wani aiki, to a naɗa wani ya zamanto shine jagora. Har Annabi ya hana mana tahiya mutum guda. In dai zaka tahiya, Annabi ce duk mutumin da ke tahiya shi kadai shedan ne. Haka mutanen da ke tahiya su biyu shedanu ne. Annabi ce in za ku tahiya ku uku sai ku sa shugaba. Daga mutum uku in za a balaguro ku sa shugaba, wanda shine shugaban tahiya. Kuma wajibi ne a ma shugaba da'a in ba abin da yake sabon Allah ba. To yake cewa da Annabi ya aika su sai ya sa Abu Ubaida ya zamanto shugaba a gare su. Yake cewa aiken da Annabi ya musu ya ce cewa na talaqqa Iran li Quraish, dan mu haɗu da wasu fatake na Qurayshawa. Annabi ya tura su ne dan su tarbi wasu fatake da suke saman raƙumma, su tarbe su, su tare su na Qurayshawa. Yake cewa wazawwadana jiraban, ko haka ne? Yake cewa sai aka ba mu guzuri na wani buhu min tamrin na dabino. Ma'ana sai aka cika musu da buhun dabino aka ba su. Shine wazawwadana jiraban, sai aka ba mu guzuri, ma'ana abincin da za mu ci, sai zamanto wani buhu ne min tamrin na dabino aka ba su. Mutum 300 za su taya, sai a ba su buhun dabino su ta da shi za su ci abinci. Lam yajid alaina ghayrahu, ba a samu wani abu ba in ba wannan ba. Buhun dabino kada aka samu za a tura, kuma ba a san wata nawa za su yi wa ba, sati nawa za su yi wa. Mutum sama da 300 aka ba su dabino, buhu guda na dabino, kuma ba a samu abin da za a ba da ba ne, babu ne. Wannan shi ke nuna ma babu ne, tunda cewa yi lam yajid lana ghayrahu, ba a samu wani abu in ba wannan ba, ba a same shi ba, shi kadai ne buhun dabino guda. Yake cewa fa kana Abu Ubaidata yu'tina tamratan tamratan. Ya kasance Abu Ubaida duk inda sahiya ta waye sai shi ɗauko dan dabino guda ya ba mu. Ana matsayin shi na shugaba saman hanya, sai ya ɗauko dan dabino guda a ba wani, a ba wani, a ba wani, da guda guda. Faqila, sai tabi'ai waɗanda shi Abdullahi, shi Jabir dan Abdullahi yake ba su labarin hadisin, sai suka ce masa fa kaifa kuntum tasna'una biha, me kuke yi da dan dabino guda? Ya kusance kuna yi da dan dabino, in an ba ku dan dabino guda me kuke aikatawa da shi? Dan dabino guda ga ini a ce a baka shi. Kai zaba Annabi akwai mazaje fa, inda kai na tsere kyau zakai ka ce ai ba dole na ba, ko ka ce baka da lahiya. Tunda Allah ce laysa 'ala al'ama harajun wala 'ala al'araj harajun wala 'ala al-maridi, waɗanda ba su lahiya zaka iya shayi wannan aya, ai ka kirkiro maka kanka masassara. Sahabbai ba sa haka. To sai aka tambaye su yaya kuke yi da ɗan dabino guda ga wuni, a baka ɗan dabino, shine kaifa kuntum tasna'una biha, me kuke aikatawa da ɗan dabino? Qala, sai yake cewa namassuha kama yamassu sabiyu, mun kasance muna tsotsaye ɗan dabinon nan kamar da yaro ke tsotsaye hannunsa ko ke tsotsaye nonon mamashi, sai su sa ɗan dabino cikin baki su ta tsotsaya tai, su ta tsotsaye ɗan dabinon nan. Summa nashrabu alaiha min alma, in muka ƙara tsotsaya shi sai muka ruwa mu hauda bisa. Subhanallah. Hadisin yana da fa'ida ƙwarai, ina gani ba za mu samu mu kammala shi ba, sati mai zuwa za mu zo mu kammala wannan hadisi. Akwai abubuwa da yawa da ya kamata a ce mun yi magana kansu bisa a ƙarƙashin shi. Abin da zan ƙara jan hankali musamman ga 'yan uwa masu albarka, muna cikin watan Sha'aban. Watan Sha'aban wata ne mai daraja, wata ne mai girma, wata ne mai falala, wata ne da ake so a yawaita ayyukan alkhairi cikinsa, musamman yawaita azumi da dukkanin ayyukan da ake yawaita su a cikin Ramadan. Mu yi ƙoƙari mu yawaita ayyuka alkhairi cikin wannan wata. Sannan ka mu akwai 'yan bid'a da abubuwan da suke ta yaɗuwa saman rezo sosiyo wajen wasu ibadodi da ake kirkirowa a sanya su cikin wannan wata, waɗanda Allah bai yi bayani kansu ba, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai yi bayani kansu ba. Musamman kaga yau muna dare na 15 ga wanga wata, abinda suke kira lailatul nisf min Sha'ban, dare na rabi a cikin wannan wata mai albarka na Sha'ban. To akwai 'yan bid'a da suke kirkiro bid'o'i, sai su ce ga irin sallar da ake yi cikin wannan wata a yau, musamman wannan dare, ga irin ibadar da ake yi, raka'a kaza ake yi da a karanta sururi adadi kaza. Wallahi waɗannan dukkan su abubuwa ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi magana kansu ba. Duk hadisan da suka zo kan wata falala, in dai ba yawan azumi ba da ayyuka alkhairi da karatun Alkur'ani, duk wata sallah da za a ce ma ta keɓantu wannan wata, wallahi ƙarya ce. Duk hadisan da aka rawaito hadisai ne wanda suke da'ifai, masu rauni ne. Shi kuma hadisi, malaman da ke buga hujja cewa ana aiki da hadisi da'ifi in ya shahi wata falala ce, amma hadisi in ya zo da'ifi kan abin da yake na aqida ne, ba a aiki da shi. Akwai cewa Allah na sabka a yau sama ta duniya, dare na 15 a watan Sha'ban, Allah na sabkowa nan sama ta duniya, yana neman masu neman gafara, yana neman masu addu'a, masu buƙata, yana neman masu son aljanna, kuma Allah zai gafarta mu duk mutumin da aka samu yana sallah a cikin wannan dare. Keɓance wannan hadisi da wannan dare ƙarya ce. Allah na sabka kowane dare, kowane dare. Haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadisi ne wanda yake mutawatir, hadisin Abu Huraira. Abu Huraira yake cewa yanzulu rabbuna ila sama'i dunya kullu laila. Allah na sabka a kowane dare na duniya. Yace in dare ya raba ɗaya cikin ukun dare na ƙarshe, Allah na sabkowa a kowane dare. Keɓance wanga wata wai sai wanga dare a daren 15 ga wanga wata na Sha'ban, wannan ƙarya ce. Kowane dare Allah na sabkowa. In kana buƙatar gafara, in kana buƙatar aljanna, ka tashi ɗai na ƙarshe cikin ukun dare ka roƙi Allah, Allah na sabkowa wannan sama ta duniya. To yanzu kana ganin abin nan na yawo, ana keɓance wasu salloli a karanta qul huwallahu 30, raka'a ta farko a karanta inna ataina so 20. Yan bid'a ke yada shi fa, kuma ka iska mutum ya murje ijiya yayi huska. Saboda mu kuma muna son falala, muna son alkhairi, muna son aljanna, muna son gafarar Allah. Jiran irin wannan muke yi ta faɗi ga sassa, sai mu tashi cikin dare mu taba kan mu wahala. Wallahi wahala ce muke yi, kuma sai Allah ya yi mana uquba akan aikata bid'a. Allah na cewa fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Duk inda ka ga wani abu baka san shi ba, ka tambayi malamai. Da kwance cikin daki wani zai rubuta risala da Larabci, wasiƙa, ko ya rubuta wani abu da harshen Hausa na wata falala, da kwance shi dai zai tura cikin réseaux sociaux. Kai kuma da ka gani, kai ma saboda dan neman lada ne, saboda wani zai ce in ka ga irin wannan, in ka tura ma mutum 10 ko mutum 30, kana da daraja da falala irin ta kaza. Kai kuma saboda son wannan sai ka tura ma group 10, shi ma wancan ya ga irin, sai ga duniya mutum guda ne wa shige cikin ɗaki wannan. Kuma da an titsiye shi, wane ne ba a san wane ne ba. Ba mamaki Kirista ne, ba mamaki raunanan musulmai ne, ba mamaki malami ne dan bid'a. To mu kuma da mun ga irin wannan sai kaga muna ta yadawa. Wallahi mu sani cewa babu wata sallah da an ka keɓance saboda watan Sha'ban, babu wani azumi da an ka keɓe wai dan daren kaza. A'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi, Aisha take cewa babu watan da Annabi yake yawaita azumi daga cikin watanni kamar watan Sha'ban. Kuma aka tambaye Annabi, me yasa Annabi hikimar da kake yin azumi kamar ba kamar watan sauran watanni ba? Sai yake cewa wannan wata na Sha'ban wata ne da mutane sukan rabkana, saboda wata ne da ke tsakanin Ramadan da Rajab. Mutane na rabkanuwa. Yanzu hankalinmu zai koma wajen Ramadan, sai kaga mun rabkana ba mu ibada. An rabkana wajen shirye-shiryen abinci. Mata su fara cewa ku kawo kuɗin kayan miya, ku kawo kuɗin kaza na shiryen Ramadan. Ba za ka taɓa jin mace ta ce wace sallah za mu yi ba, wani azumi ya kamata mu yi, sabka nawa ya kamata in yi kayan Ramadan. Yanzu ƙoƙari za su yi su sha muku kai, ku kawo kuɗin sayan kayayyaki na shirye-shiryen Ramadan.
Sai a sayo kayan miya, kayan a fara tsada, tumatir ta fara tsada, lemu ya fara tsada, a tara. Ba za ka jin mace ta ce mu fara shirye-shiryen sabka Alkur'ani nawa ya kamata mu yi cikin Ramadan. Saboda kamar watan wanga wata an ɗauke shi watan Ramadan watan cece ne. Shi kuma watan Ramadan wata ne na ibada. Wata ne na ibada. Wata ne na ibada. Matan nan sai mu yi hankali da su. Mu nuna musu ibada ake yi, ba wai gashe-gashe da soye-soye ba. Saboda su sun ɗauki cewa watan Ramadan wata ne na ciye-ciye da tanɗe-tanɗe da gyaran kwabto da soye-soyen nama da haɗa abinci, har su shagalta ma sai ka iske ba su ibada, kullum shirye-shiryen abinci, buɗe baki. A'a, in abu na buɗe baki ya samu na ƙwarai, a buɗe baki mai kyawu. In bai samu ba, wata ne na ibada, ba wata ne na ciye-ciye da zuwa kasuwa sayayyan kayan zaƙi ba. Allah ka samu dace. Ka san mu ɗabi'a mu ta ƙasashen mu, watan Ramadan an ɗauke shi wata ne na ciye-ciye. Sai ka ga abinci yanzu nan ma ya kamata a ce maza sun samu sauƙi. An gane, na kashin abinci, kuɗin kayan miya, tun yanzu babu abincin ranar da za a shiga abincin sahe da sauransu. To sai ka ga abincin da zaka tarawa na buɗe baki ya limka ma abincin sati guda. Kuɗin da zaka kashewa na tanade-tanade. Saboda komi sai an yayabo, an aje bisa tabul. Kun sai mutum na jin yunwa, komi birge shi kai. To mu nuna musu cewa wata ne na ibada. Kuma kan hankalinka ya tashi dan baka da abinci cikin gida. An gane ko? Kan hankalinmu ya tashi. Muna ganin cewa ba mu da abinci cikin gida, ai ga Ramadan ya kamo, ban da haci, ban da buhu kaza na shinkafa, ban da sikir, ban da kaza, kuma ga saura kwana 15, kwana 14 Ramadan ya zo. Wallahi kakkata da hankalinka. Kana zaman ka sai kaga Allah ya kawo ma alkhairi in ka dogara ga Allah. Kuma sai ka tuno irin abin da muka karanta na waɗannan hadisai, yadda sahabban Annabi suka kasance suna rayuwa. Allah ka samu dace. Wannan tunatarwa ce ga ƴan uwa da ni kan kaina, wanda insha Allah rana wata yau za mu tsaya da karatun Riyadus Salihin. Rana wata yau muke ƙoƙari mu kare wanga babi na fadlul ju'. Rana wata yau mu kare shi, in ya so sai mu shiga shirye-shiryen Ramadan ko da kuma irin sabkar da za mu yi ma Alkur'ani da sabkokin da za mu ba tana da abinci ba. Allah ka gafarta mana. Sai a haƙuri abin da ya sauka, ina da gashiya sosai, karatun ya zamanto an yi shi cikin gaugawa ba tare da an yi dogon bayani ba. Abin da muka karanta Allah ya amfanar da mu shi, wanda muka yi kuskure muna roƙon Allah madaukin sarki ya gafarta mana. Allah ya ɗaukaka addinin musulunci da musulmai, Allah ya kaskantar da kafirci da kafirai. Muna roƙon Allah ya zamnar da ƙasar mu lahiya. Fitintunu da suke faruwa a cikin wannan ƙasa tamu, Allah ka kawo mana sauƙin su. Waɗanda suke ƙoƙarin kunna mana hitina a cikin ƙasar mu, Allah madaukin sarki ka magance mu su, ka hutar da mu daga barin su, daga sharrin su. In rabon masu shiryawa ne, Allah ka shiryar da su ya Ubangiji. Muna roƙon Allah, Allah ka sa ma shugabannin mu albarka. Allah ka sa musu albarka, Allah ka dora su kan abin da yake shine daidai. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.